Bayan rikicin cikin gida da ya haifar da maganganu, cece-kuce da kace-nace tsakanin ƙungiyoyi masu goyon bayan jam'iyyar APC da kuma magoya bayan ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Sanata Abubakar Atiku Bagudu. A makon da ya gabata, wata ƙungiya mai suna Coalition of All Progressives Congress APC Support Groups, wacce ta ƙunshi ƙungiyoyi 88 na goyon bayan jam'iyyar APC a jihar Kebbi, ta roƙi Sanata Bagudu da ya janye duk wani shirin tsayawa takara a zaɓen shekarar 2027. A cikin wata sanarwa da shugabanta Mustapha Muhammad ya fitar a birnin Kebbi, ƙungiyar ta gargaɗi tsohon gwamnan da cewa irin wannan mataki zai iya haifar da rabuwar kai da raunata jam'iyyar a zaɓe mai zuwa. Ya kamata Sanata Bagudu ya fifita haɗin kai da zaman lafiya a jam'iyyar maimakon son kai, inji sanarwar. Sanarwar ta ci gaba da cewa tsayawa takara a shekarar 2027 zai iya sake tayar da rikicin cikin gida, musamman a neman kujerar sanatan Kebbi ta tsakiya. Ƙungiyar ta kuma ƙaryata iƙirarin da mai magana da yawun jam'iyyar PDP na jihar Sani Dododo ya yi cewa Sanata Bagudu ne ya taimaka wa Sanata Adamu Aliero ya zama gwamna a shekarar 1999 da kuma zamansa sanata a shekarar 2008. Ta bayyana wannan iƙirari a matsayin ƙarya mai nufin rikita jama'a da ɓata sunan manyan 'yan siyasa. Sai dai wannan sanarwa ta haifar da martani mai zafi daga magoya bayan Sanata Bagudu, waɗanda suka siffanta ƙungiyar da ƙirƙirarriyar ƙungiya da wasu ke amfani da ita don rage tasirin Minista Bagudu. A wata sanarwa mai taken "Tsoron tasirin Bagudu ne ke haifar da ƙarya daga ƙungiyoyin bogi", wani Abdulmalik Argungu, jigo a cikin magoya bayan ministan, ya ce gaskiya ita ce wannan ƙungiya ƙirƙirarra ce kawai don ta raba kawunan 'yan jam'iyyar APC a jihar Kebbi da kuma rage tasirin Sanata Bagudu, wanda yana da ƙarfi sosai a yanzu. Ya ci gaba da cewa ya tuna cewa a zaɓen da ya gabata na shekarar 2023, Sanata Bagudu ya tsaya takarar kujerar sanatan Kebbi ta tsakiya a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Duk da matsin lamba da sauye-sauyen siyasa, amma bai taɓa barin jam'iyyar ba. Sanata Bagudu ya tsaya kai da fata tare da jam'iyyar APC, wannan shine abin da ya bambanta nagari da masu son kai, in ji shi. Ya kuma yabawa Bagudu saboda ayyukansa na ma'aikatar tsare-tsare da kasafin kuɗin ƙasa, yana cewa ya kawo tsari, daidaito da manufofin tattalin arziki masu bin tsarin Renewed Hope Agenda na Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Magoya bayan ministan sun kuma yabawa mataimakinsa Honorable Bashar Aliyu Buhari saboda aikin da yake yi wajen haɗa kan matasa, ƙarfafa jam'iyya da farfaɗo da goyon bayan APC a ƙananan hukumomi. Waɗanda ke ɓoyewa a bayan ƙungiyoyin ƙarya don tada fitina ba za su yi nasara ba, in ji sanarwar. Sanata Atiku Bagudu yana daga cikin sahihan shugabannin jam'iyyar APC mai natsuwa, aminci da kuma kishin ci gaba. Masu lura da al'amuran siyasa sun ce wannan saɓani na nuna yadda siyasar APC ta jihar Kebbi ke fara ɗaukan zafi tun kafin shekara ta 2027 ta zo. Yayin da wasu ke goyon bayan Gwamna Nasir Idris bisa ayyukan raya jiha a ƙasa ga shekaru 2, wasu kuma ke ganin Sanata Bagudu har yanzu babban jigo ne da ba za a iya kawar da shi ba. A halin yanzu dai dukkan ɓangarorin biyu sun bayyana aniyarsu ta ci gaba da fafutukar neman kujerar. Alamar da ke nuna cewa jam'iyyar APC a jihar Kebbi na iya fuskantar zaɓen share fage mai zafi wanda ka iya haifarwa jam'iyyar tasgaro da kuma matsala kafin zuwa ga babban zaɓe mai zuwa. Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, raman ya tsokani mayi, na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.